Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mai tafiya kashi na 25. Ba a yi wata shida da hakan ba, tsautsayi ratsa da Munara da Nadiya, aka kama su aka watso su Najeriya a garin Kano. Ba su tsira da komai ba sai lalita su da ke ƙugunsu. A nan wani gidan 'yan uwan Munari suke zaune zaman maleji, don kuɗin da suka zo da shi sun kusan cinyewa, ga gidan rayuwar ta kai ta kai ake. Tana ta yi musu fafutuka su koma Saudiya babu isasshen kuɗi. Me zai hana ta nemi gidan Silba ne ta yadda ƙwallon mangwaro ta huta da guda? Iya muriya ta muri Nadiya. Ta ga alamar tana neman zame mata kaya. Ko babu Liba sai ta ya sabo uwarta ko ta samu sa'ida. Sai dai me? Ba a kwana biyu da wannan tunani ba, wani yaro saurayi a gidan Kamalu ya shigo da fastoci yana mannawa na jam'iyyarsu. Uwarsa na zabga masa bala'i kamar za ta arbaki, wai ya lalata masa bangon gida. Fasta guda ɗaya ce ta ɗauki hankalinta ta girgiza ta. Duk da akwai canje-canjen lokaci na shekaru masu tsayi, ko Liba shekara nawa za ta yi ba za ta kasa gane ta ba, ga kuma sunanta ɓaro-ɓaro a jiki, sai ta ji kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Ba shiri ta kwashe labari ta zayyana wa Kamalu da Nadiya. Ba shiri Nadiya ta sungumi fasta ta fara tiƙa rawa. Ashe ma uwarta da ake zagi hamshaƙin mai kuɗi ce, ta je can tana rayuwa a wahala. Dole ta raɓe ta ta samu abin da za ta dangwala. Kamalu wani tambaɗaɗɗen yaro ne mara mafaɗi. Tunda suka zo ya fara jin san Nadiyar, ashe ma yarinyar za ta iya masa salar kuɗi, ya dube su ya ce, faɗuwa ta zo daidai da zama. Kun ga wannan matar wallahi kuɗi gare ta kamar su kashe ta. Ko ni nan sai na samu ta idan ta so a dalilin Nadiya, balle ita kanta Nadiyar. Amma ba kun san 'yan siyasa suna da matsala, idan baka yi musu jan ido ba sa risinawa. Yanzu haka ba lalle ta yadda da ke ba saboda gudun mutuncinta. Abin da za a yi shine, mu je na raka ki gidanta ki gaya mata. Idan ta amince shi kenan, na san za ta ba da tushiyar baki ki rufe zancen. Idan ta ki, daga nan gidan rediyo za mu wuce ki fara ba da labarin ki. Idan ta kama ma sai a je har da kogon Munari, tunda ita ce shaida, ita ma ta ba da nata labarin. Ki nuna irin wahalar da kika sha ba uwa ba uba. Idan aka fara yaɗawa ko su ɗaya ne ta ji to hankalinta zai tashi. Maza maza za ta hana yaɗawa ta nemi ki ido rufe don ta baki toshiyar baki. Kin ga ko bata karɓe ki ba aikin tsira da wani abin. Dalilin da yasa nake baki wannan shawara shine matan nan fatero ce. Wallahi idan baki mata jan ido baki mata fito na fito ba, ba za ki mori komai ba. Kin ga idan ta sallame ki daga baya za a iya korar zancen a ce sharin yan adawa ne. Ina fatan kun gane. Suka gyaɗa kai ransu fes kuma sun gane din. Nadiya ɗauki take ba dan ta ga uwarta ba sai dan ta samu abin da za ta samu. Suna samun ma Saudiya za su koma inda suka fi wayo. Ba ta jin ƙaunar uwa ko ɗis a ranta. Ba ta jin ma za ta iya son kowa a duniya. Kamal ya ce, dan haka kawai gobe ki shirya na san har gidanta. Idan ba ta gida na san duk inda muke taron siyasa, ba ta wuce nan sai mu je. Duk yadda ta karɓe ki mu ma muna da hanyar bullo mata. A haka aka kwana. Kallon ga lalalabe ke bin yarinyar da ta kira kanta da Nadiya. Kanta ya daure gabanta yana fat fat. A kallon farko ta gane ko ƙarya ne tabbas wannan yarinyar sun haɗa jini. To amma daga ina? To ko dai sai Hafsi ce yayarta. To amma ta ce karantina. Kenan yadda ta bari ce yar Abu Ma'ruf? Ya aka ta san ita ce uwarta, ya kuma aka ta san inda take. Shekaru aru aru ya aka ta nemo ta. Tambayoyi ne falaranta amma bata furta ba. Ta tsuke fuskar ta mau ta nuna yarinyar da ɗan yatsa ta ce, ki ban san sakarci. Yawa ce ke zaki zo ki tsaya gabana kina batun banza. Yanzu nan na sa a ɗaure ki. Ku mutanen gari da kun ga mutum ya fito siyasa shikenan kun samu shari kala kala, shikenan kun samu shari kala kala da za ku kala masa. Babu abin da ke rallaba sai tunanin makomar siyasar ta. Yaushe za ta bari karamar yarinya irin haka ta bata mata suna? Ta dai gane diyar ta ce. A ranta ta raya cewar bayan zaɓe za ta neme ta ko asirri ne, amma yanzu ba zai yiwu ba. Wani irin abu ne ya doki ƙirjin Nadiya. Duk yadda ake ba da mugun labarin uwarta ashe ta wuce nan. Allah ya bata abin duniya ta dan jata a jiki ta dan san mata ma ya gagara, ashe muguntar ta har ta kai haka? Jidda ta nuna bata santa ba bayan an ce suna muguwar kama. Ta ce ummi, kowa ya san ni ɗiya ke ce. Ammi ma da tarkin da ta ga hotonki ta ce ke ce ummi na. Anta ammi, ke uwata ce. Ana last ummuk, ana last ummuk, ni ba uwarki bace. Abin da Liba ke maimaitawa kenan tana girgiza mata kai, ta dora da cewar ki zo ki fice daga gurin nan kafin na sa a zo a fitan min daki. Anta majnun, ke ma hukaciya ce. Wani irin kallo Nadiya yake mata. Ta ce kin yadda ni baki taɓa tuntuɓa abincin da nake ci ba balle ruwan da nake sha, balle sutura da na sa. Yau Allah ya haɗa mu shine zaki guje ni ko? Saka kaliba ta yi gabanta na fat fat, sai ta ji kamar tana tsoron yarinyar, zuciyarta na neman karyewa. To amma kujerarta take dubawa, ta danne ta ce, masharranta kawai, zaki fice ko na zo na sa a fitar da ke. Wani irin kallon murmushi Nadiya ta mata ta juya. Tana ji a zuciyarta babu wacce ta tsana irin wacce ake kira da uwarta. Fitar ta gamu da Kamalu har da guntun hawayenta na ta ga samu ta gare shi. Ta labarta masa yadda suka yi ya ce, "Ahab, wai ba na gaya miki ba? Ai na gaya miki ita uwar taki ƙarfe ce sai da wuta. Akwai wani abokina ma'aikacin gidan rediyo ne, yana ɗaukan wani shiri siyasa a yau. Wajen za mu je ki faɗi labarin ki ya naɗa. Rana irin ta gobe yake watsa shirin kawai sai ya saki labarin. Akwai wani abokina da yake mata aiki sosai akan siyasan nan. Shi za mu sa ya kira ta ya gaya mata saurari abin da ake a rediyo a lokacin. Tana ji za ta bazama neman ki domin kar a ƙara watsa labarin. Daga nan sai ki yanko kuɗi ki gaya mata. Ki ce mata idan ta kama ma za ki je ki ƙaryata zancen. Ina shi kenan. Ki dai ba ga kuɗin ki amarar ki ba. Ki sallame ni ki sallami gogo Munari. Amma fa ba za ki koma Saudiya ba, aure za mu yi. Dariya ta saka masa ta renin hankali amma bata bari ya gane ba. Ta ce sosai, ai na ga wajen zama, me zan koma Saudiya na yi? Ai ni ban da abinci maka ka nuna min ƙauna. Washe baki ya dinga yana mamakin yadda ya tsinci dami akala.
Tsalili yarinya irin haka rana tsaka? Nan da sati 2 zai hura mata wuta a ɗaura auren su suke cin dukiyarsa a hankali. Ba zai yi sake alhazawan Kano su kyalle ido su ganta ba, yanzu labari zai sauya. Ita kuma can cikin zuciyar Nadiya sakarci take gani irin na Kamalu. Ya za a yi kamar ita matan manya ta ƙare a ɗan bangan siyasa irin Kamalu? Me na sama ya ci ballantana ya bana ƙasa. Amfani take da shi kawai ta samu ta warce wani abu a wajen Liba. Ai sai da ɗan gari akan ci gari, shi yasa take bin sa a sannu. Tana jin kuɗaɗen ta kwashe za ta yi kaf ta cale Saudiya. Amma fa kafin nan sai ta zame mai Liba saniyar tatsa. Barazana za ta dinga mata tana karɓar kuɗi akai-akai da ita ake zancen. Daga nan gidan rediyon suka wuce, mai watsa shirin Sani Jimeta murna kamar ta kashe shi. Samun wannan daddaɗan labarin da zai kawo masa ƙaurin suna. Suka yi duk abin da ya dace, ya gaya musu gobe da yamma za a watsa. Sannan zai bar lambar da za a tuntuɓi yarinyar. Shigar Liba mota bayan rabota da Nadiya, ta ji ƙirjinta na fat fat, wani irin tsoro ya fara shigar ta. Wai wannan ɗiyar da ta yasar a karantina ita ce ta biyo ta yau? To ya aka ta san ita ce uwarta? A tsammanin da ta mutu tuntuni. To wayar ne ta rayu. Jikinta ya fara yin la'asar da ta tana kamannin fuskar yarinya kamar nata. Tsarin jikinta kuma tamkar na Abu Ma'aruf. Ta kudurce a ranta cewar idan har ta hau kujerarta za ta aika yarinyar ta zo. Ko dan wani abu ne ta bata, amma sai ta yi mata alƙawarin fita daga rayuwarta. Don ko gaba tana son yin takarar sanata, ba ta so sunanta ya ɓaci. Ba don komai ba sai don makiyanta. Suna ji ana cewa tana da shige za a ɗauko wani shara alaƙa mata. Wasu ma su ce ta yi yunƙurin kashe ta Allah ya cece ta. Da wannan tunani ta wuce gida. Ko a ranar mijinta Alhaji Hamza Dala bai dawo gida ba. Ba ta yi mamaki ba dan ba kullum yake kwana a gida ba saboda al'amuran siyasa. Babu irin kiran da bata yi biliya ba amma wayarsa a kashe. Mawuyaci ne yayi hakan. Washe gari ta tashi ta fesa wanka da kwalliya. Bata damu da bata ji mai gidanta ba domin ko ba a gabanta yake ba. Ta gama shiri tsaf za ta fice sai ga kiran dan gujungu yaranta. Ta san dole wani cigaban aka samu, ta yi sauri ta ɗauka. Ranke daɗe, maza maza ki buɗe gidan rediyon Haske shirin na siyasa a yau. Akwai wani mugun labari akan ki, ya kamata ki tara abin. Cikin rawar jiki ta yi amfani da wayarta ta kunna, wasu irin maganganu ne suka dira a kunnenta. Kamar yadda na ce da ku sunana Nadiya, ni ɗiya ce ga Lubabatu Hamza Mai Dala. An haife ni ne ba tare da uba ba. Uwata Lubabatu ita ta haife ni a Saudiya a garin Jidda, wata unguwa mai suna Karantina. Waɗanda suka tsince ni sun ce an tsince ni ne a bola ko cibiya ba a yanke min ba. Na taso bana rayuwa komai sai bara, kamo ni aka yi aka jeho ni Kano. Shine nake neman mahaifiyata ganin kowa ya santa da ta taimaka wa rayuwata ta yi min gata. Ga wanda yake tantaman labari na zai iya kai mu gwajin jini ni da ita. Wani irin ƙara Liba ke ta wurgar da wayar, gumi na tsatsafo mata. Menene haka? Dama abin da yarinyar nan ta so ta yi mata kenan? Ita za a ciwo mutunci da zancen banza a ɓata mata siyasa? Kiran dan gujungu ne ya shigo, ta ɗauka jikinta na ɓari ya ce, Hajiya kin ji ko? Idan kin tabbata sharin 'yan siyasa ne to za mu ɗauki mummunan mataki. Idan kuma hakkin san da gaske ne take, to kawai ki bata 'yan kwabbai ki sallame ta mu samu ta zo nan ta kwanta. Allah bashi idan abu ya lafa ko batar da ita ne sai a yi. Amma a halin yanzu mutane da yawa sun saka mana ido. Ba na so mu yi abin da zai bata siyasar ki. Sannan mu tabbata shi kansa gidan rediyon mun siye shi, an daina watsa labarin. Za mu iya cewa sharin makiya ne. Ta amince da zancensa, ta kuma sa shi ya je gidan rediyon ya tuntuɓi lambar yarinyar, ya tura kuɗin da ya kamata ya tura musu. Ta bar komai a hannunsa. Ita za ta ji da abin da ke damunta. Abin da Nadiya ta yi ya yi matuƙar ɓata wa Libarai, amma bari ta ci zaɓe za ta samu lokacinta. A yanzu zunzurutun kuɗi har naira miliyan 10 ta ce a tura mata. Ta san ɗan gujin ba wasa zai kula da komai kamar yadda aka saba. Washe garin rana aka tura wa Nadiya maƙudan kuɗaɗen rufe baki. Kamal ne ya nemo wani account aka tura, murna a wannan gida ba magana. Daga nan Nadiya ta fara tunanin yadda za ta koma Saudiya da dukiyarta. Wata rana za ta yi wa Najeriya da rabba zata, za ta zo da zuma fito na fito da Liba. Sai dai me? Tunanukanmu suna tafiya ne da bururrukanmu, kana taka Allah na tasa. Alhaji Hamza Mai Dala ne tsaye yana muzurai, ilahirin fuskarsa babu abin da take nunawa sai tsananin ɓacin rai da baƙin ciki. Tsawon kwana 2 da ya bai dawo gida ba, na tsananin baƙin ciki ne. Ya je an yi masa gwaje-gwaje an kuma ga yana ɗauke da cutar kanjamau. Watsa mata hotuna yayi a gabanta cikin ƙaraji ya ce, "Wace ce wannan?" Wani irin murɗawa cikin Liba cikin tashin hankali. A duk al'amuranta na duniya takan yi su ne cikin sirri. Shige da ficinta da Alhaji Biliya gani take wani abu ne na sirri. Ta mugun tsorata, amma da yake ƴar kanta ce sai ta wayance ta ce, "Au, au, irin sharrin da aka saba yi mutane na haɗa hotuna shine aka dawo da shi kaina? Lalle na yadda babu abin da siyasa ba ta jawowa." Sai ta kwashe da dariya. Bai wata wata bai kifa mata mari. Shako ta yi manna ta a bango tana kakari ya ce, "Ni zaki mai da sakare? Ashe cin amana ta kuke da Biliya? Ki yanzu ko da kuɗi aka baki aka ce ki ci amana ta sai ki? Kin manta ko ni wane ne? Bana baki tsoro? Yanzu ina kwartan naki. Shin baki mamakin ko yasa baki samu ba?" Wani irin kakari take na mutuwa, ya sake ta ta faɗo tim. Ta mutuƙa galabaita don ko numfashi sama sama take. Tana so ta ce masa ƙarya ake mata amma ta kasa. Ya warware mata takardar hannunsa ya kawo mata fuskar ta ya ce, "Kin san kina da kanjamau ashe kika aure ni, kike kuma nema da ƙanina? Ni zaki shafa wa kashin kaji Liba? Saboda ke tsinanniya ce?" Wannan karin kuma kuka yake na tuna barin duniya da kuma tikitin zuwa lahira da Liba ta siya musu. Kuka yake ka sharban. Ƙarya ake min Alaji, ƙarya ne. Abin da kawai take ƙoƙarin faɗa masa kenan. Kalaman da suka ƙara fusata shi kenan. Bai wata wata bai bal da ita. Bal ɗin da ta san dole ya karya mata wani sassan jikinta. Tana so ta gudu ta kasa, murginawa kawai take har ta iso bakin bene. Bai wata wata ba ya daddage ya haure ta a ciki ta wuntsula. Tun daga farkon bene sai da ta kai ƙasa, ta ƙwalla wani mugun ƙara sai tsit. Shashsheka kuka ita ta tada Liba daga mahaukacin ciwon da likita ya sa ta baccin dole. Iya ta mutuci akan ta take wannan kukan, sai kafarta take rataye irin ta masu karaya. Duk jikinta tabo, duka ne na Alhaji Hamza. Ba ta so ta tuna irin azabar da ya gana mata, amma da ita yake zancen.
Ta dago luhuluhun idanunta tana kallon iyan nan da take zaton kukan jimami take mata. Ta ce, "Iyan nan, ki haƙuri mana, ai zan samu sauƙi." Wata irin mugu harara ta doko mata tana mai dakatar da zuba hawayenta. Kawai sai ta ɗauki hannunta na dama ta dankara wa Liba da uwa ta ce, "Ubanki, ka ji min yar buhun butar shayi. Ni zaki ce ne shiru bayan irin masifar da bala'in da kika jefa ni a ciki? Zaman gidan da nake ma ya gagare ni saboda tashin hankali. Ubanki ko duk inda ya bi jifansa ake? Jiya ko da aka yi rashin sa'a aka saita idansa sai da ruwan idan ya tsaya yi kaf. Aka yi masa mutuwar zaune duk dan saboda ke annamimiya. Da haihuwar ki Liba gwara barinki." Ta sake barkewa da kuka. Kallon galala Liba ke mata. Ta san bai wuce Alhaji Hamza ya yaɗa cewa tana kwartanci ba. To shine iyan nan za ta yi mata tanadi dan an ganta tana kasa ko? To wai ina ruwan wani da rayuwarta. Ta dago a hankali ta ce, "Wai iyan nan dan Alhaji ya yayata labaran ƙarya a kaina shine kuka zauna? Shine hakika ta san matsi ne mun? Da me kuke so na ji wai?" "Da ubanki zaki ji," iyan nan ta faɗa a fusace. "Daga haihuwarki na yi kuka yafi cikin masaki. Ni ce gorin kishiya, ni ce ta ƴan unguwa, ni ce ta ubanki. Duk dan na daɗaɗa miki. Ashe ni gari na zaki zuba ruwa. Da a ce labarin da Alhaji yake yayatawa a gidan rediyo a kanki na kwartanci da ƙaninsa ne kaɗai labari, ai da da sauƙi. Liba kin cuce ni," kukan da take. Wani irin bakin ciki ya ziyarce ta. Wato Alhaji yayata ta yake dan hasada da san bata mata siyasa. Shikenan ya jaza mata, mutane ba za su zaɓe ta ba. Wato ita iyan nan za ta sa a gaba ta ci fuskarta dan ta ganta a kwance. Alhalin duk abin da ta samu a duniya da ita ake lasa. Da kyau. Ta ce, "Iyan nan ki fi daina jifa na da alƙaba'i. Na menene wannan jini ne haka? Ki bar in ji da ciwon jikina, ni da Alhaji mu yi fito na fito. Daga nan za a gane mai gaskiya. Da zaki ce da haihuwa ta gwara bari. Amfani nawa haihuwar ta wata miki?" Ai iyan nan bata yi wata wata bata tsinka wa Liba mari ji kake kau. Wani abu da bai taɓa faruwa ba a tarihi. Liba ta riƙe kuncin da cikin tsananin mamaki. Iyan nan ta ce, "Za ki gane marin nan na menene? Gaban ƙofar ɗakin nan 'yan sanda ne, yau kwanan su 3 suna gadi. An fara wata shari'a ta kisan wata, kuma wanda ya kisan ya ce ke ce kika biya shi yayi. Alƙali ya ce a kawo masa ke. Don haka yanzu a ƙarƙashin matakan tsaro kike." Wani irin abu ne da ke zuciyar Liba ba da wasa ba. Wato abin da ta binne an tono kenan, da saki. Ta dubi iyan nan ta kwashe da dariya irin ta 'yan ƙwaya. Iyan nan ta tsira mata ido a tsorace, Liba ta ce, "Sai yanzu ne iyan nan ke da na sani? To laifin waye? Tunda da taso ke da baban yara akwai wanda ya taɓa taimaka min? Ya za a yi na taso ba zan nemi taimakawa kaina ba? Kanku kawai kuka sani, ba ku damu da 'ya'yan da kuka haifa ba. Lokacin da nake samun kuɗi na nake kawo muku, me yasa ba ku tambaye ni inda nake samu ba? Me yasa da na ba ku kuka karɓa? Ku iyaye na ku ne ba ku mun adalci ba. Don haka duk abin da na zama a duniya ku ne. Na nutsa cikin al'amuran duniyar da ba zan koma baya ba. Ba gudu ba ja da baya." Wani irin kuka iyan nan ke ta durƙushe a haka. A tunanin da gata take wani ba autarta, shalilanta, ba ta taɓa tunanin za ta juye haka ba. Ashe haka ne? Idan ka so ɗanka duniya kinsa za ta yi? Ashe akwai yaro ba ƙiyayya ba ne? Ashe gyara kayanka ba laifi ba ne? Ga dukiya nan a wajen ɗiyarta, sai dai babu kwanciyar hankali. Wannan wani irin bala'i ne. A lokacin Liba ta fara tunanin mafita, tana zuwa kotu ta san an ɗaure ta an gama. Ya za a yi ta kuɓuta daga shari'an nan? Ba za ta je shari'an nan ba, dole ta san yadda za ta yi. Ba za ta zauna a kurkuku yanzu ba, daɗin duniya bai ishe ta ba tukunna. Da saura labarin da bai zo ƙarshe ba. Tunani ɗaya ne a ranta, dole ta bar ƙasar. To amma ta yaya? Washe gari akwai shiga kotu, haka aka ɗauke ta aka cicciɓe ta aka kai. Duk wasu abubuwa da aka tuhume ta da yi, musawa ta yi. Alƙali ya ce a cigaba da tsare ta a asibiti saboda ciwon ta kafin shari'ar gaba. An fito da ita ta ido huɗu da Almustapha. Fuskar sa babu alamar farin ciki ko baƙin ciki ya ce, "Shin ban gaya miki tsammaci zuwa na ba, ko da sama da shekaru 200 ne masu zuwa? Ba na yi dan zalunci ba ne, na yi dan ki gane biki daidai ba. Alƙawarin Allah baya tashi. Yau Ruki matata ce, dalili saboda mun ba Allah mun tuba. Shin ke menene makomaki? Kin yi tunanin ki tuba ko azabar Allah za ta ragu akan ki? Shin kin yi?" Wani kululu ne ya tsaya mata a makogwaro, wato duka rayuwarta a hannun Almustapha take ashe, bibiyar ta yake? Tabbas ya san yadda ya fasa mata sara a wajen Alhaji. Gashi sai da ya san yadda ya tono wannan kes din. To ya sani ko me za a yi ba za ta yi zaman gidan kaso ba. Tunaninta guda ɗaya ne, ta san yadda za ta tafi daga ƙasar a neme ta a rasa. Al'amarin farko da ta fara yi shine haɗa baki da ɗaya daga cikin masu tsaronta. Tashin farko ya bata aron waya. IG of police gaba ɗaya ta kira. Mutumin ta ne ba tun yau ba. Ta labarta masa abin da take so. Ya ce yi mata biza zuwa wata ƙasa a yanzu da aka saka ido a kanta da matuƙar wuya. Abu ɗaya shine a ɗauke ta a mota a kai ta Nijar. Daga nan sai a mata fasfo na Nijar na fita ƙasar Amurka ko Ingila abinta ba tare da an gane ba. A yanzu kes ɗinta yana idon duniya gaba ɗaya. Don haka a yi maguɗi a kuri kes ɗin zai jawo hankalin jama'a gaba ɗaya. Zai aiko da takardar boki da za ta nuna hukuma ta ce a mata transfer zuwa wani asibitin. Da mota 'yan sanda za a zo kamar gaske. Daga nan idan suka ɗauke ta zai sa su wuce da ita kawai. Duk inda ya gansu ba mai tsaye da su. Idan sun kai Nijar daga nan zai karɓa aikin. A ranar Liba ta yi wani irin kwanan farin ciki da annashuwa, ran da ƙal. Ita dama ta san tafi gaban a kama ta yi mata hukunci. Ta kuɓuta ta gama kawai. Haka kuwa ce ta kasance. Dan sanda da ke tuka katuwar Hilux ta 'yan sanda shi ke sharara gudu yana mata kuri. Cewar duk wanda ya san IG ai ya gama. Wani ma da aka kama shi kirikiri da laifin kisa sai da IG ya sa aka kuɓutar da shi balle ita. Wani farin ciki ke mamaye zuciyarta tana jinjina wa kanta akan dabarunta da kuma hikima irin ta IG of Police. Idan ta ce Nijar ɗin ma ko tsayawa jinya kafarta ba za ta yi ba. Cewa za ta yi a buga mata biza ta marasa lafiya. Daga nan idan ta cire sai an ganta. Sun zo wata mararraba kenan direban motar na sharara gudu. Bai an karɓa wata motar tirela shanu ta taho a guje. Duk inda ya so ya ci birki abin gagara yayi, ya taka wani birki kit. Amma hakan bai hana tirela yiwuwa ta kansa gadan-gadan ba. Liba ta ga lokacin da tirela shanun ta yiwo kansu, wani irin abu ta ji ya taki ƙirjin ta ganin mutuwa a zahiri.
Cike da su, inda motar ta wuntsula sama ta dawo ta daki kan titi. Sai da ta juya su uku sannan ta faɗi ta kama da wuta, wata irin wuta mai ban mamaki. A cikin wani irin tashin hankali Liba ke ihu, ganin dukkan 'yan sandan sun mutu, jini ke malala daga kansu. Wuta ke cinta ba da wasa ba, ta san mutuwa za ta yi. Ai ta zata ta kuɓuta. Ashe da gaske shi Allah nan ba za a iya kuɓuta daga shi ba? Ashe ba a guje masa? To idan da ta san haka ne ai da ta tuba. Kamar tana jin wani matsanancin ciwo, kamar mutuwa fa za ta yi, kamar ƙarshen ta ya zo. Yanzu ya za ta yi da dukiyar da ta tara? Ya za ta yi da mukamin da take nema? Shikenan za ta bar duniya ba ta cika bururrukanta ba? Wannan tafiya tana da rikitarwa, tafiya tana da rashin alƙawari. Ƙarshen alewa ƙasa. Haka ta bar duniya da ta zame mata gida a lokacin da take tunanin za ta dawwama. Haka ta bar abin da ta mallaka a lokacin da take ganin ta mallaki komai. Haka aka kai ta ita kaɗai, haka halinta ya bi ta. Haka za a nuna mata rayuwarta a majigi. Haka za ta amsa kira, haka za ta amsa tambaya. Dama a ce za ta iya buɗe baki ta ce ina ma. Dama za ta iya tuba, ina ma ta tuba. Ina ma ta gane kafin lokaci ya ƙure, ina ma duniya ba budurwar wawa ba ce. Ina ma ƙyale-ƙyalen cikinta ba masu gushewa ba ne. Haka za a nuna mata rayuwarta, haka za ta kalla ko tana so ko ba ta so. Shin ko ka gane cewa mu matafiya ne? Shin mai karatu, wani guzuri ka tanada? Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. A nan muka zo ƙarshen wannan shafi mai suna ƙarshen alewa ƙasa. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo shafi na ƙarshe kuma kashi na ƙarshe a cikin wannan labari na mai tafiya. Ina ƙara godiya bisa ga yadda kuka wannan labari sau da ƙafa muka zo ƙarshen sa, duk da irin tsaikon da aka dinga samu. Haka zalika ina matuƙar godiya ga masu min fatan alkhairi da kuma addu'ar lafiya a gare ni. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya biya muku dukkanin buƙatunku, ya ƙara mana lafiya mai ɗorewa, ya cika mana dukkan bururukanmu. Ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.